Bari in gaya miki. Zan yi bincike kaf a cikin gidan nan, musamman a cikin ɗakina. Idan har na ga babu wani abu, ma'ana an ɗauke min wani abu, to ki kuka da kanki.
Yanzu har kana tunanin zan ɗaukar maka wani abu in fita da shi a cikin gidan nan?
Ko ke ki sa hannu ki ɗauka, ko kuma ki min sakaci ki fita daga cikin gidana, wani ya shigo ya zo min ƴan ɗauke-ɗauke, duk ke kika yi ni a wajena. Kuma kin ga wannan fitar da kika yi saboda gobe kar ki ƙare, kuma saboda mata irin ku wanda ba su san darajar su tambayi mijinsu za su wani abu ba, su sa ƙafa su fita, ba zan bar ki haka ba. Zan hukunta ki, zan hukunta ki. Shige ciki. Ki shiga mana ce! Kai. Kai. Ta ki ɗauka.
Da ka damu da ita, ka kira ta waya ta ƙi ɗaga.
To menene?
Aminu, wai mene maka ne? Kwata-kwata ka kasa fahimta ta. Lokacin da muke a waje ba haka kake mun ba. Sai da muka shigo cikin gida tukunna zan ga abu ya canja. Dan Allah, dan Annabi, in wani laifi ne maka, dan Allah ka yafe. Ina ganin shigowa ta gidanka shi ne za ka nuna mun so da ƙauna wanda ya fi na baya da muka yi da kai a waje. Sai na zo na tarar ba haka ba ne.
Au, to, wato abin da nake miki a waje ba shi ke zo nake miki a gida ba kenan, kinki ma nake ko? Kinki nake ko?
Ba haka nake nufi ba.
Wai ke wannan wai ki wace irin yarinya ce ne wannan? Ya za ki zo ki riƙa zazzakulo min abubuwa wanda ban san su babu gaira babu dalili?
Aminu, rayuwata tana cikin ƙunci, tana cikin bala'i. Saboda rashin samun kulawar da baka yi min ba. Aminu, kai ka sani duk duniya ba wanda nake so kamar ka. Amma ya za ka yi min haka daga baya?
Ni fa ba na son a matsa min a rayuwata. Lokacin da hankali na yake a tattare da ke na yi, ya za ki rinƙa
Yanzu kenan Aminu za ka iya rabuwa da ni kenan.
To sai me in na rabu da ke? Ake rabuwa da iyaye ma wanda su ne silar zuwan ka duniya, wanda su ne mutanen da suka rene ka, su ne mutanen da suka sa ka makaranta ka girma ka zama mutum, mutanen da su ne suka nuna ma ƙauna fiye da kowa. Katsam duk irin soyayyar da take tsakaninka da su rana guda ake zuwa a rabu. Barantana ke mata wacce yau in muka rabu da ke zan iya kawo uku irinki ko huɗu. To bari in gaya miki, in kin ga dama ki zauna, idan kuma kin ga dama ki ɗau biro takarda, duk lokacin da ke ga zaman auren nan ya ishe ki, ki rubuta wa kanki takardar saki. Umarni na ne.
Aminu, Zainab ɗinka ce ko ka manta ne? Allah dai ya gani. Ni dai son ka nake. Ba zan iya rabuwa da kai ba.
Rabon da mai tafiya irin wannan tun kan mai aure. Wallahi baka ji daɗin da nake ji a raina ba kamar yau aka sani a aljanna.
Ya na ga ranka ya ɓaci, ko magana da na faɗa maka ne ta ɓata maka rai? Ko kai fa yanzu dan Allah da ka saki ranka fa. Ya na ka tsaya?
Eh, ungo nan. Ungo. Sami irin wannan masu adin sau kyawu ya karasa da ke.
Ina za ka ga mun kusa ƙarasawa, ya na ga kuma ka.
Kin ga da Allah ya haƙuri, tunani ne wallahi zan yi wasu muhimman baki. Kuma sai yanzu nan na tuna. Saboda haka yanzu kafin in je in fito nan unguwar nan taku da Allah. Allah ji.
Ku ₦100 me za ta yi min kuɗin dawowar fa?
Je ki da Allah haba. Za su nan no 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 su can ba za su baki abin da za su baki ba, da Allah je ki da Allah. Dubo mun ƙofa da Allah. Su can da za su matsiyata ne da ba za su iya baki kuɗin mota ba. Hau, hau. Ai na ga saƙonki.
Da giftawarka nake to bari na isa ina.
Allah ne ya taimake ni ma bata ganki ba. Bari ki ga inda zan kai ki.
To ya kuka yi da ita?
Maryam, kwantar da hankalinki, ina tabbatar miki ba za ta dawo ba sai dare yayi. Ki kwantar da hankalinki.
Amma Aminu, ya za a kai mana haka? Ai ka riga ka kashe mu. Ka san a kowane lokaci za ta iya dawowa cikin gidan nan. Ta ya za a yi ka ci ta dawo da kanta?
Wannan ina tabbatar miki ne, na riga na san kayata fa. Yanzu abin nake so da ke dai, tashi da Allah ki shiga kicin, ki dan samu wani abu ki dafa mana. Kin san komai da yunwa ba shi da daɗi ko? Yawwa, je ki dan dafa mana. Ikon Allah, har kin dawo?
Na dai ɗora ne kawai. Amma Aminu, gaskiya hankalina ya kasa kwanciya. Ji nake kamar motsi nake ji. Ni fa gaba ɗaya hankalina ya kasa kwanciya. Wai me zai hana mu ji ka kama mana hotel mu zauna ne?
Dan Allah Maryam, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki. Me ne tsoron me yake ne? Wannan ke da kika bar yanzu ba kika bar wajen. To motsin me kuma za a yi? An ma motsi kika ji to naki ne. Kuma barin gaya miki, gidan nan tunda muka tare haka wani lokacin ake dan ba mu tsoro. Ai ba na abu ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki. To me?
Ki haƙuri. Ban san kuna nan ba ne da ba zan shigo ba. Aminu, abincin da aka ɗora maka ya ƙone, amma bari na je na ɗora ma wani.
Aminu, kaga irin abin da nake gaya maka ko? To gashi na yanzu ya faru. Kaga irin abin da nake gudu ko, amma sai da ka bari irin wannan abin ya zo ya faru yanzu. Kai.
Roƙonka. Allah, ina roƙonka. Allah, ka yafe min laifukan da ne maka. Allah, duk abin da mijina ya yi, ya yafe mishi. Allah, duk abin da ne wa tsohon mijina ya Allah ka yafe min. Na san abin da ne masa ne shi yake dawo min kaina. Dan Allah ka shirya min mijina da irin wannan halayen da yake marasa kyau. Wallahi ƙawata baki da kirki, duk ranar da zaki zo sai kin shammace ni. Kuma in na buga miki wa bana samun ki, me ya faru?
Kin ga ke waya na gaba ɗaya ya rabe su ya bawa kan wata.
Me yasa?
Har da layi. Wai idan muka yi aure da bayan aure zai yi siyo min sabon layi.
Lalle. Kin caɓa.
Na me fa?
Na samu miji irin Sagir, mai mutunci wanda ya san darajar mace, ya san darajar iyayenta.
Kin ga dakata Zainab, bar wannan maganar. Kin ga yanzu ma na fita rabin katin aure ne. Shi yasa na ce bari in biya in baki kar daga baya ki zo ki min korafi.
Au, har bikin ya taho?
Eh. Ai duk abin da aka sa mai lokaci ai kin ga sai ya zo.
To kuma kina kayan raban aibin biki ke kaɗai ba wani ɗan rakiya?
A'a, kin gani da Hafsa ce kan wata muke rabawa yau kuma tana da test a school ta tafi makaranta, shi yasa nace bari in bi miki kar ma daga baya ki zo ki korafi ban gaya miki ba. Kin ga gashi. Ni kin ga tafiya ta.
Wai ke tambaye ki saboda Allah da Annabi. Ke kika haife mu ko mu ne muka haife ki? Ko sai mu kare sai ke abin da kika dama kika yi shine za mu hau bi.
To ai dama Sagiru shine yaron kirki, shi yake ba da kuɗi kawo.
To ai kuma Aminin ma yana bayarwa.
Aminu? Aminu ya kai Sagiru ba da kuɗi ne aka gaya miki? Sagiru za mu baki, shi za mu bata kawo.
Wallahi kawu daman yana son zuwa ba a bashi izini ba ne ba wallahi shi ne.
Har da fiyan baki ba wani zancen sa.
Yanzu dai magana ina son ke ƙarshen magana. Sagirin ko Aminu wanne ne kike ganin ya fi hankali kwance?
Sagiru mana.
Ke mun zaɓa miki Sagiru kuma shi zaki aura. Duk wani fitar na naki da wani lalatan ki wallahi wallahi ba za ki muna shi ba. Kake mu da mun manyan banza mana manyan wofi.
Kina ji dai abin da kawunki ya faɗa.
Tashi ki tafi.
Shi za mu baki. Tashi mana iya magana.
A ba sai ta ja mana masifa wani za ki tashi ko ba za ki tashi ba sai kuma an ce abin nan.
A ƙyale ta kawo ƙyale ta aka tashi. Mu tafi. Kawo sai ka ji. Sai ka ji komai.
To amma a dai a hankali.
To.
Ah, Umma.
Ina nan ina kallo. Ni ce.
Umma daga ina haka da daddaren nan?
Ina gida nake ta tunanin ki nace kai. Ba Ba zan bari ba sai gari ya waye, gwara dai in zo in ganki hankali na ya kwanta. Ya kike?
Kuma na ji daɗi Umma, wallahi lafiya ƙalau.
To yanzu gidan nan bai kawo miki ɗin kazan nan ɗan gasasshen kwanaki da na zo kika bani ɗin nan?
Ba za a rasa ba Umma.
Ko ɗan kifi haka.
Eh, da akwai amma yana cikin
Yawwa ki kama. Yawwa na zo kuma in tuna miki. Kin ga fa kayan abinci ba na so kayan abincin mu sun yi ƙasa. Tukunna ina miki tuni ki rinka tattarowa kina aikowa. Akwai 'yan kuɗaɗe kin tara?
Umma na tara amma fa bai fi 20,000 ba fa. Kaɗan ne ba da yawa.
Wai hikima ta mata baki iya ba ne? Ta ake fa za a anko. Zan siyi sarƙa. Zan yi waye. Kawai sai dai ki zauna sororo sai abin da ya ɗauka ya baki.
Umma wallahi komai yi min yake komai.
Ai ke za ki rinka cewa za ki yi kaza, za ki yi kaza, za ki salon, za ki yi waye. Sai ya rinka baki kina tarawa.
Ai Umma ko me na ce mai sai ya ci da kanshi in ya je shi zai bada
To ni kin ga ɗauko min kazan in ci. Dama kwaɗayin kazan ce ma ta sa na biyo da daddare nan. Ki taɗo da kuɗin. Kayan abincin ki aika direba. Maza kawo min in ci. In wuce kan ma ya fito ya gani.
Ya kika dawo kika zauna nan gurin? Na je in duba breakfast ko baki haɗa min breakfast ba.
Ka ce breakfast?
Eh.
Oh, an kawo ne da ma bauta a gida? A ringa dafa ma abinci abin da aka kani kenan?
Ya haƙuri Zainab. Ina kayan abincin suke ne in jin haɗa mana?
Babu. Sun ƙare.
Babu kuma. Ban gane babu ba.
Ah, na ce maka sun ƙare.
Haba Zainab. Wani irin almubazzaranci ne wannan Zainab? Duka yaushe na yi shopping na kawo gidan nan, na cika sto da kayan abinci. A ce min kuma yanzu babu komai gidan nan Zainab.
Au, nake ma almubazzaranci da abinci? Ni nake maka ni kake gaya haka? Ko kana zargina ina iban ma abinci na fita da shi waje ne?
A ni ba zargin ki nake yi ba.
To, me kake yi? Ka ga malam, idan kana so ka ci gaba da cin abinci a gidan ka je ka siyo kayan abinci ka ni ka zo ka daina takura mun fa. Ka zo kai mu wani tsaye a kai. Ina cikin nishaɗi na.
Ba na Allah kyauta. Ba zan samu halin zuwa ba gaskiya yau. Sai da a sake fixing wani time ɗin da Allah. Su kuma wa'annan ka ɗan samu yadda za ka yi da su. Da Allah sai da za ka yi da su. Zainab.
Menene ɗan ayi?
Na ga na dawo daga tun daga office tun ɗazu. Ban sami ki gidan ba. Kuma ba ki gama za ki fita ba.
To na kwana can sai kuma ka ce me?
To kada ki ɗauki magana da zafi. Ni ba abin da nake nufi kenan ba. Gani ne ya kamata ki sanar da ni kafin ki fita.
A matsayinka nawa? To ai miji ne ma yake neman izini a fita. Ba kai ba. Kai ni fa bari ma ka san gaya maka ni fa haushinka nake ji ni fa na tsane ni kawai ni ka sake ni in huta.
Zainab ya kamata ki dawo cikin hankalinki. Ki da kai daga rudin da shi dan yake miki ki dawo cikin hankalinki. Wannan ba hanya bace mai bullewa.
Kai abin da ka gani kenan. Ni kuma a guri na na ga hanya ce mai bullewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ga shedaniya ko? To ai ma kaɗan ma ka gani. Ba ai komai ba.
Gaskiya Zainab wani abu ne in kika yana da wahala ganewa.
Dan kawai na ce mata ba za na je ba? Kawai ta wani birkice inda take shiga ba ta nan take fita ba?
Kai ƙawata amma bakin guma mata.
Ke kin san fa ita fa sai fa ana mata wannan idan ba haka ba za a yi zaman lafiya da ita ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam san da zuwa.
Malama Amina. Lafiya kalau. Ya gida.
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Lafiya kalau.
Sannu. Malam yara.
Zainab wani irin kafirci ne wannan? Kina ganin mijinki ya zo ya wuce kuma ba za ki tare shi ba. Ballantana ma ki mai sanar da zuwa sai wani kakkau da kai kike yi.
Tun da ke kin mai sanda zuwa ai kin fanshe ni. Ba shi kenan ba?
Dan Allah dan Annabi ki tashi ki je ki ba shi haƙuri. Kin ji?
Wai ni? A'a dai.
To wai ke ma me ruwanki da samun ido a cikin gidana? Zuwa ki samun ido abin da nake da abin da bana yi?
Sa ido kuma? Daga faɗa miki gaskiya kuma ya zama laifi? Ko kin manta ko ni wace ce ne? Kawai ki ce fa ni.
To da ke ƙawata ce, babu ruwanki da shiga shirgin mijina.
Zainab, ya na je inda kike aje min abinci kuma na gaba abinci a wurin. Kuma ina zaman jiran ki baki kuma zo kin same ni ba.
Abinci na yi na cinye da ƙawata.
Ba matsala. Kuna tashi mu je restaurant. Maybe kila za ku ga wani abu da kuke sha'awa a cikin wurin. Sai a ɗan ƙara.
Da wawai, da ni? Mun ce maka muna jin yunwa ne? Za ka ce wai mu je mu ci abinci?
A'a ranke daɗe. Kawai za ku raka ni ne. Na san ba za ku rasa ɗan abin da za ku taɓa ba.
Kaga malam, idan za ka tafi ka tafi, mu ba za mu je ba. Dole sai da mu za ka je ka ci abinci? Sabon kini bibi kenan.
Haba Zainab. Laifi ne idan kika raka mijinki wurin cin abinci? Ai na ga ma hutunki ne.
To ake sai ki tashi ki raka shi. Ni ba zan je ba.
Wai Zainab, bai kira ki ne wai?
Wai me zan maka ne? Sai wani bi na kake, me kake so maka ne? Ni fa ka ishe ni. To.
Ni fa mijinki ne Zainab. Wallahi ki yi tsoron Allah. Ina da haƙƙi a kanki. Idan baki sani sannu ba kan haka Allah zai ƙona ki wallahi.
Kai, kai, ni kai.
Alhamdulillah. Sai ki illata ni? Kina so ki illata ni ne?
Wai kai tambaye ka, baka san ba na son ka ba ne, na ce baka ba na son ka, na tsane ka, za ka min dole ne? Ka sake ni mana. Wai kai baka san na tsane ka ba ne? Na ce baka ba na son ka, ba na son ka, in ba za ka iya zama da ni haka ba ka sake ni mana. Zaman dole ne? Na taɓa ganin ma mana zuciya irin ka.
Yanzu dai tukuna bata farka ba. Wai na kuma tana da matsalar nan kuwa?
Tana da shi. Haka fa muke ta fama wannan matsala. Ga kashe kuɗi.
Da na yi wani mai magani magana zai zo duba mu, zai duba ta magani.
A'a, akwai mai maganin ta wanda yake mata magani. Kuma ya ce kar mu sake mu haɗa da wani don za a samu matsala.
To, ba matsala, ya mai magana mana.
A'a, ai ka san akwai kashe kuɗi, akwai kuɗi da yawa. Saboda da har Nijar fa muke tafiya, a Nijar yake.
Kuma ai kuɗi ba matsala ba ne ba, mata ta ce fa. Haƙƙinta a kaina yake. Lafiyar ta a kaina take, saboda haka ba wani abu, in dai kuɗi ne ba matsala. Ko nawa ne ake za a ba da insha Allah.
Allah sarki. Allah sarki, Allah ya bar soyayya. A wannan in ba soyayya ba wa zai ma wannan magani? Allah ya muku albarka, mun gode. Allah saka da albarka.
Ba komai.
Sagir, da Allah kai haƙuri. Na san dukkan abin da Zainab take maka ba ta kyauta maka, kuma duk abin da take don ka sake ta ne, amma da Allah kai haƙuri. Kar ka sake ta. Na tabbata akwai lokacin da idan ta yi ta gaji za ta haƙura.
Amina, Zainab, ina son Zainab, ina kuma son zama da Zainab. Amma ba za ta fahimci cewa gata nake mata ba.
Na gode Sagir, amma ba zan taɓa daina muku fatan alkhairi ba. Ni dai zan tafi.
To na gode Amina, ki gaida gida.
Wato Maryam, Abin da ya sa kika ga na tare gabanki ba ƙaramin daɗi na ji ba. Sai yanzu na san cewar na gamu da wacce take ƙaunata. Yanzu ne na samu natsuwa da farin ciki da kwanciyar hankali.
To yanzu da kake wannan magana, idan kuma Zainab ta je ta kashe aurenta, ya za ka yi da ita?
Kin ji ki. To in ta kashe aurenta sai me? Ke kin san a halin da ake ciki yanzu ba wanda ya isa ya raba ni da ke.
Ita ce ko?
Wallahi kuma kin sani ta matsa mun, ta takura mun. Hello?
Hello Aminu. Kana ina?
Haba Zainab. Kin matsa mun wallahi tallahi.
Wallahi kaga na kasa samun nutsuwa ne, gaba ɗaya so nake na ganka.
To amma dai kin san cewar ni yanzu abubuwa sun mun yawa ko? Kin ga ki bari kawai ma ya magana daga baya. Ko zuwa gobe ne ma ya magana. Yanzu ina cikin ina kan wani uzuri ne. Ta damu wallahi.
To ai gara da ka ɗauka. In ba haka ba sai ta ba mu matsala fa.
To yanzu ba gashi ina cikin farin ciki ta sa hannu bacin rai ya kama ni ba.
To ka yi haƙuri tun da ka ce ta ɓata maka rai.
Kin ga je in mai da ki gida. Kada dare ya yawa ko? Ki yi mata kuma ɗakin ba ko?
Komai.
Ina tambayar ka, ina ka kai min ‘yata, ko ba ka jina?
To mama, ina san na barta gida. Na tafi ofis, na barta gida. Na dawo na iske bata nan. Na neme ta inda zan neme ta, na neme ta, ban ganta ba. Kuma na kira wayoyinta duka wayoyinta kashe, ta kashe wayoyinta. Ina zan je in nemo ta? Iya ƙoƙarin da ne din na yi, ban ganta ba. Ya kike so in yi?
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Sai ka fito min da ‘yata duk inda ka kai min ita. Wato ka ɗauke min ‘ya, ka je ka yi tsafi da ita ko? To wallahi baka isa ba sai ka fito min da ‘yata.
Ke da kin ɗauki da yake kin ɓoye kawai kin zo kina neman ki kula man sharri.
In ba kai ka sace ta ba, sai da na ce ka kawo kuɗi a je a addu'a kaki. Na ce a je gidan rediyo ko talabijin a yi cigiya kaki, to tabbacin kenan kai ka sace ta. Saboda haka in dai ba za ka fito min da ‘yata ba, ni kana nufin ka fi ƙarfi na ko? To ba ka fi ƙarfin hukuma ba. Zan kai ka aje a ma lugude duk inda ‘yata take ta fito.
Ni fa gaskiya ja na yi ƙoƙari na. Na yi ƙoƙari na kan abin nan. Amma abin ya ci tira.
Za ka faɗa, za ka faɗa, in an je an ma dukan sakwara a inda za a azabta ka, ka fito min da ‘yata, sai ka fito min da ‘yata. Bari ka jin gaya ma. Duk inda take ka fito min da ‘yata. Kuma zan je in ɗau babban mataki yanzu nan.
Yau ya sani ma wani ɓoye ɗin taki. Kin zo kin kawo kai na kina mun masifa kai ɗin taki. Kin ɗauki ɗin kin ɓoye abin ki za ku zo ku ja man sharri. Kawai. Allah ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gari ya aka yi haka kai kuwa? Ya aka yi sake aka yi haka?
To kawu, ni dai gaskiya sati 2 da suka wuce baya. Na je ofis na ba Zainab a gida.
To.
To kuma na dawo gidan sai ban same ta a gidan ba, bata nan. Kuma na kira wayarta duka ta kashe wayoyinta, wayoyinta duka kashe suke. Shi na Umma ta zo ta iske ni take ta mun bala'i, take ta mun bala'i, tana ta mun gaya manganu duk abin da ta wakinta tana gaya mani wai na ɓoye mata biya.
Ƙarya yake yi kawo. Duk inda ‘yata take na gaya ma ka fito min da ita shine kawai zaman lafiyarka.
Kawo kana jin ta ko? Kana ji abin da take faɗa ko kawo?
Don Allah da Annabi. Me ya kawo wannan magana? Yanzu ba yadda za a yi, ba wani dabara na a san yadda za a yi a gano yarinya shine a gaba kawai yanzu. Sai aka ce kin bata. To zauna. Zauna, zauna, zauna. Ke ko ina kika shiga ake ta neman ki? An neme ki gabar da yamma, kudu da arewa kaka ba inda aka ganki, hankali kowa ya tashi, hankali kowa kira ya tashi.
Kawu ni ba ɓata ne ba, ni ina gida wajen uwa.
Gida kuma? Gida kuma? Kana ji kawo?
Wace umma?
Umman mu mana.
Sai kika ce da ni an neme ta gabar da yamma, kudu da arewa ba a ganta ba. Shi ya sace miki da. Wanda ana ta biki.
Wannan wani irin sabon wani damfara ce kuma za ki fito mana da yanzu? Ki kama yarki ki rufe a ɗaki, ki dace ce sarki ki ya sace miki da. Ko ku kama hanya ku zo wurina da magana irin wani mara ƙarfi mara daɗi. Wadana ta baki. Wai ke yaushe zaki hankali ne ki bar yarki ta yi zaman gidan aure ta zauna lafiya da mijinta?
Kawo ni wallahi gaskiya ni zamana da Sagir ya ƙare. Kawai ni ya sake ni in yana son zaman lafiya.
Shi kenan kuwa. Ya fi.
Idan aka maki haka ya maki daidai? To shikenan, tunda haka ake so, ki jira su ke saki da. Ki je ina maki fata alkhairi a rayuwa, a duk inda ka samu kanki. Allah haɗa kowa da rabon shi.
Ah, Sagir da ina kwana?
Lafiya lau Malama Amina. Yau ke ce a gidan namu?
A'a, gidanka dai ba dai gidan kuwa. Saboda yanzu kai kadai ne a cikin gidan, nace bari in biya an gaishe ka. Na je gidan, na zo ne nan gidan kanan babanmu, nace bari in biya mu gaisa.
Allah sarki, gaskiya kuma kin kyauta. Wannan zumunci ai irin shi ake so. Da fatan dai zumuncin nan zai dore. Allah.
Ba bari in tafi.
A'a, tun yanzu kuma? To gashi kuma na keke na fita da kin sami na keke da zan fita. Zagayo mu na rage miki hanya ko?
To shikenan. Da Allah ki dube ki Zainab. Kin wani lalace, me yake damun ki haka ne?
Amina, rayuwata gaba ɗaya ta canja. Abin da na shuka shi nake girba yanzu.
Kai, gaskiya na tausaya miki Zainab. Allah ya sauke, ni da zan tafi.
Tun yanzu Amina, zuwan da kika yi min gidan nan baki ji irin daɗin da na ji ba. Gashi ma kin ga ko abu ban kawo miki ba, don Allah ki jira bari ko ruwa ne ki sha tukunna.
Ki haƙuri Zainab. Zan tafi.
Bari in bi ki. Je wajen su girma na gafara abin da na mai yafe min.
Mijin nawa? A'a, ba za ki nemi izini a wurina ba, za ki je ki nemi gafara a wajen shi.
Yana ga mun zama ɗaya.
A'a, Zainab, ganin mijina ba abu ne mai sauƙi ba a wurin kowace ƴa mace. Idan gafara kike nema ai sai in roke shi, zai gafarta miki. Ni kin ga tafiya ta.